Da muka faɗa, yanzu za mu yi magana akan wato present continuous. Present continuous yana magana akan abu ne wanda kake yin sa a yanzu ma kana kan yin sa. Abin da kake yi kuma har yanzu ma kuma kana kan yin sa, to shine ake magana kai. Kamar yadda muka yi magana, a duk lokacin da za ka yi magana akwai verb, wato aiki kenan, wanda za ka yi amfani da shi. A class namu na baya mun yi magana akan waɗannan guda uku ɗin. To yau ma da su ɗin za mu ƙara magana. So na farko shine akwai eat, akwai kuma read, akwai go. Har yanzu a rukuni na farko faɗa shine, misali da ka ɗauki eat ɗin nan, za ka ce I, amma akwai abu guda uku wanda na manta ban lissafa su ba. Akwai am, akwai is, akwai are, akwai abubuwa guda uku ɗin nan. So su ne ake amfani da su a duk lokacin da ake magana kan present continuous. Ana amfani da waɗannan abubuwa guda uku ɗin: am, is, are. So idan ka ce I, ka yi amfani da first person, za ka yi amfani da am. Kar a manta da wannan. Idan kuma ka yi amfani da we, za ka yi amfani da wannan kalmar kenan. Za ka yi amfani da are. Za ka yi amfani da are. Sannan kuma in ka yi amfani da you, wato second person kenan, singular ko plural duk shine wannan, first person plural. Then za ka yi amfani da are shi ma. Wannan da wannan duka za ka yi amfani da are. Sannan kuma in ka yi amfani da they, wato third person plural, they, third person plural, in ka amfani da shi za ka ɗauki are shi ma. Amma third person singular, kamar yadda muka faɗa kwanakin baya, su suna tafiya da waɗansu abubuwan su daban-daban ne, kamar kalma wato he, she ko it ko sunan mutum ɗaya kamar Ali hakan nan. To waɗannan gabaki ɗaya dukansu uku abu ɗaya suke ɗaukawa. Za ku ce he is, za ka ɗauki is ne ka yi amfani da shi. To waɗannan su ne abin da ake danganta su a duk lokacin da kake magana kan abin da yake tafiya yanzu. Misali, za mu ɗauki eat ɗin nan. Za mu ɗauki eat ɗin nan, za mu ƙara masa ing a ƙarshen eat ɗin. To za ka ce I am, in ka sa eat sai ka ƙara masa ing. I am eating food now. Ina cin abinci yanzu. I am eating food now. So ka yi amfani da wannan am kuma ka ce eating food now. Ka ƙara ma wannan wato eat ɗin ing. Sannan kuma ma reading ka ɗauka, za ka ce I am reading my book. Ina karanta wato littafi na. I am, sai ka ƙara ing, ya zama I am reading my book. In kuma wannan ne ma za ka ce I am going to school. Ina kan tafiya makaranta. Ko I am going to the market. Ina kan hanyar tafiya na wato kasuwa kenan. So haka wannan ma in ka ɗauka haka ce we are eating food, muna cin abinci. You are eating food, kana cin abinci ko suna cin abinci. Don wannan yana ɗaukan mutum ɗaya, ya ɗaukan jam'i. Second person kenan. They are eating food, suna cin abinci. Ko kuma he is eating food, yana cin abinci. She is eating food, tana cin abinci. It is maybe raining. In ka ɗauko ka san it ɗin yana ɗaukan abu ne wanda ba mai rai ba ko dabba haka nan gurin. Za ka ce it is raining, ana ruwa, so it is raining. So in ka ɗauko Ali is eating food now, Ali yana cin abinci yanzu. So kamar yadda muka faɗa, duk lokacin da ka yi irin waɗannan furuci, za ka tambaya kake so ka yi. To idan za ka yi tambaya, wannan yana da sauƙi, ba sai ka ɗauko irin wancan, ka ɗauko wannan do ko wani abu nan ba. Abu mai sauƙi wanda za ka yi shine za ka ɗauko wannan am ɗin ka kawo shi nan. Zai zama am, ka cire wannan. Am I eating food now? Shin ina cin abinci ne yanzu? Duk da dai ba ma tambayan kanmu. In ka ɗauko wannan ma za ka ce are, ka ɗauko are we a nan gurin. Are, sai ka cire are ɗin nan. Ya zama are we eating food now? Shin muna cin abinci yanzu ne? Haka ɗin ma wannan ma in ka ɗauko za ka sa shi a nan gurin. Are you eating food now? Shin kana cin abinci ne yanzu? Haka ma in ka ɗauko nan za ka sa shi a nan gurin.
Are they eating food now? Ya zama saka sa alamar tambaya nan gurin. Are they eating food now? Shin suna cin abinci ne yanzu? Wannan ma tambaya ne kai. So idan ka ɗauko wannan ma za ka ce is she, da baki ɗayansu za ka ɗauko is, sai ka cire wannan is ɗin. Haka zama is he eating food now? Shin yana cin abinci ne yanzu? Is she eating food now? Shin tana cin abinci ne yanzu? Is it raining now? Shin ana ruwa ne yanzu? In ka ɗauki raining kenan. Is Ali eating food now? Shin Ali yana cin abinci yanzu ne? To wannan shine ake tambaya a Turanci idan kana magana kan ɗabi'a wanda yake tafiya yanzu. Sannan kuma kana so ka yi magana saɓani haka ɗin, to am naka na da ɗin idan ya dawo nan gurin, misali, za ka sa not a nan. I am not eating food now. Ka riga ka cire wannan ɗin kenan, yanzu kana magana kan saɓanin abin da kake yi kenan. Nan ma in ka cire wannan ka sa not. We are not, sai ka sa not eating food now. In ka ɗauki wannan ma, you are not eating food now. They are not eating food now. He, za ka ce is not. He is not eating food now. She is not eating food now. It is not raining now. Ali is not eating food now. So wannan shine ake yin tambaya a Turanci idan kana so ka yi amfani da wato present simple. So mun magana da farko akan yadda ake yin magana, wato I am eating food now. Tambayan shi muka ce am I eating food now, tambaya kenan. So duk haka ake yi idan dai har za ka yi magana akan tambaya ko kuma sabanin abin da kake a Turanci. So wannan shine kamun ƙarshen darasin mu ne. Kuma idan kana son irin bidiyo wannan, insha.